أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa haɗaɗɗe, duk inda suke za su yi mana text message, za mu maida musu a rubuce mu ce su kira mu ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Taimako dai ba fasawa za a yi ba. Babban burinmu shine yan uwa, idan mun faɗa ku riƙa haɗawa, ko ba ku haɗa ba ku gaya ma wani. Wani ku gaya masa ya haɗa ya ji daɗi, ku da kuka gaya masa zai zo ya ƙara ba ku labari, kuma za ku haɗa cikin yarda Allah. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Akwai sassaƙe na wata bishiya da ake kira wato kanya. Bishiya ce kanya, tana yin 'ya'ya masu zaƙi, ana tsinka ana sha. Duk mutumin da yake karkara iri na ya san wannan. To bishiyar ita ce ake zuwa a samu, sai a sassaƙo ɓawonta, sai a zo a shanya shi ya bushe. Wannan karo-karo na ciki akwai wasu abubuwa a bayanta, za a ciccire shi, sassaƙen ka daka shi, in ya bushe ka daka shi ko ki daka shi, ki samu gurin zubawa ki aji. Wata ɗan ƙaramin kemis ne. Sassaƙen kanya yana da amfani sosai, kuma ana amfani da shi matuƙa gaya, musamman a wannan yanki namu na Afirka ta Yamma. Kai, ƙasashen Larabawa ma sosai suna amfani da wannan bishiya ta kanya domin daraja da kuma amfani da take da shi. Zan karanto muku kaɗan daga cikin amfanin ita wannan bishiya wadda take a jikin ɗan adam. Masu fama da wannan lalurar sai su saurare ni da kyau, su ji yadda za su haɗa wannan garin kanya, sassaƙen kanya, su yi amfani da shi. Mutumin da yake fama da gudawa ta jini, idan ya je bayan gida zai ta zawo, amma kuma jini, ko zawo ya rikide da jini, ko jini ya riƙa fita. Mai fama da wannan matsalar, ka saurare ni ka ji. Mai fama da gudawar majina, idan ya je tsuguna babu abin da zai riƙa fita a jikin shi sai majina, ka saurari wannan haɗin. Ciwon mara mai tsananin gaske ga mace ko namiji, ta yi amfani da garin kanya. Zafin ciki, cikinka ya riƙa zafi ko yana ƙugi, ka haɗa wannan gari da mahaɗin shi, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Mutumin da ke fama da yawan ciwon ciki, bini-bini, ciwon ciki, ciwon ciki, ko ya ci abinci ko bai ci abinci ba sai ciki ya kama ciwo, ka yi amfani da wannan haɗin. Mai fama da basir mai fitar baya, mai fitar da jini, ya yi amfani da wannan haɗin. Mutumin da yake in an auna jinin shi, ana auna jinin shi sai aga jinin shi ya hau. Duk lokacin da aka je, maimakon jini ya riƙa ƙasa sai ya riƙa sama, ya yi amfani da wannan haɗin. Idan mutumin da yake fama da tashin zuciya, kana gama cin abinci ko kana gama shan abin sha ko ka sha wani abu, kawai sai ka ji zuciyarka tana tashi, kai wannan haɗin. Wannan haɗin yana wanke dattin ciki, domin tashin zuciya wani lokaci abubuwan da muke amfani da su, ka ci ɗan wake, ka ci ɗan gauda, ka ci algaragi, kin ci yar ɗan tamatsitsi, kin ci kalallaba, kin ci shashshaka, kin sha roman kan rago, kin ci farfesun kifi, Kin dankar madara, ke ce nan ciye ce, to ciki yakan rikice. Ya kamata yadda ake sabis na jiki, yadda kuke tambaya, malam, ya zan yi wanke fuskata ta riƙa kalkal, ido na ya haske, haƙora na su haske, ya za a yi samu maganin breast, mama na ya girma, kaza kaza. Kuna ta wannan, to ya kamata cikin kuma ku riƙa wanke shi. To wannan haɗin da zan faɗa yana wanke ciki, duk wani dattin ciki in kina wannan haɗin zai fita da shi insha Allah. A tsutsar ciki, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin abin da take sawo tashin zuciya da kuma mutum ya dingi cin abinci sai ji kamar ba bai ci ba, wannan haɗin yana mata amfani. Wannan haɗin yana da matuƙar mahimmanci ga waɗannan cututtuka da wasunsu. Amma ya za a yi amfani da shi? Za a yi amfani da wannan gari na sassaƙen kanya, cokali ɗaya babba za a samu, sai a samu mazubi sai a zuba, sai a ɗauko nono kofi ɗaya sai a haɗa sai a juya. Bacin mutum ya gama cin abinci zai ɗauka ya sha, ko ya sha da rana, ko ya sha da safe, ko ya sha da yamma, duk lokacin da ka sha ya yi. Ka ci gaba da yin wannan. Ga waɗannan suke fama da waɗannan cututtuka da lissafa, ku yi amfani da wannan haɗin tsawon wata ɗaya. Da Allah ku kira mu ku ba mu bayani. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke da su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.